Yace muna kaskantattu, mu ba komai ba, ba a bakin komai ba. Fa a'azzana Allahu bil Islam, Allah sai ya samar mana izza da musulunci. Sayyidina Umar yakan ce kunna azilla fa a'azzana Allahu bil Islam, fa idza ibtagaina al izza bi ghairi al Islam adallana Allah. Yace mun samu izza ne da musulunci. Yace muna kaskantattu, mu ba komai ba, ba a bakin komai ba. Fa a'azzana Allahu bil Islam, Allah sai ya samar mana izza da musulunci. Yace duk ran da muka sake musulunci, muka ce muna so mu samu izza da wani abu ba musulunci ba, yace wallahi ruwa da mu koma. Yace kaskanta mu Allah zai. Saboda haka addininka izzarka, addininka kimarka. In ka riƙe addininka hannu bibbiyu, wallahi za ka yi izza. Walillahi al'izzatu wali rasulihi walil mu'minin.
العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون.
Izza ta Allah ce, izza ta manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, izza ta mu'minai ne. Ashe a hanyar imani da Allah ake samun izza. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka samu wani bayi da cikakken suturan da zai rufe jikinsa baki ɗaya, amma izza ta ko ta ina yana da ita. Ta ko ta ina yana da ita. Ba shi da wadataccen abinci, ba shi da wadataccen sutura, amma kwarjininsa ya kai ko ina. Ashe dama ba da riga ake izza ba, ba da sutura ake izza ba, ba da mota ake samun izza ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa idan kuka rungumi duniya kuka sake hidimar addini, Allah zai dora muku kaskanci, kuma ba zai daga wannan kaskancin akan ku ba hatta tarji'u ila dinikum, sai kun koma zuwa ga addini, sai kun koma zuwa ga addini, sai kun koma zuwa ga addini. Waɗansu ba su so a ce a koma zuwa ga addini. Ba su so a ce a koma zuwa ga addini. Kowa sai ya dabaran da ya iya. Wanda ya ga komawa zuwa ga addini shine mafita, sai ya koma. Kai da kaga akwai abin da za a koma, sai ka koma. Ba shi kenan ba? Amma ba zai yiwu abin da kai kake ganin in an koma ta nan ne da a samu mafita, mu da ba mu gamsu da nan ba kuma ka ce dole mu zo mu bi. Kullum ya amalu ala shakilati, kowa ya bi hanyar da ya ga nan ne mafita. Haka ne ko ba haka ba? Amma mu dai mun yi imani da Allah, wallahi sai an riƙe addini a samu izza. Wallahi sai an bi Allah a samu. In baka ji tsoron Allah ba, Allah zai ji tsoron ka ne? In baka bi Allah ba, Allah zai bi ka ne? Kasar ta Allah ce ko ta wani ce? Ta Allah ce. Ta Allah ce. Abinda muka yi imani da shi kenan. Mu koma ga Allah mu yi riko da sababi. Mu koma ga Allah mu yi riko da sababi. Riko da sababi ba mu koma ga Allah ba, ba za mu yi nasara ba. Sai dai in kuma talala Allah zai mana, kuma ba ma fatan haka. Lokacin da kuka ga abubuwa suna taɓarɓarewa, ku koma zuwa ga Allah. Lokacin da kuka ga abubuwa sun taɓarɓare, ku gyara, ku tuba, ku yi istighfari, ku koma zuwa ga Allah, ku yi riko da sabubba, sai Allah ya taimake ku. Idan kuma ba ku koma zuwa ga Allah ba, kuka ga abubuwa suna garawa yadda ya kamata, Annabi ya ce to kar ku raba ɗayan biyu, talala Allah ya muku. Allah ya sa mu dace. To jama'a, sai mu kwana anan.